Allah duka ƙananan hukumomin mu 14 kowanne za mu taɓa su da ikon Allah.
Allah shi taimake ka.
Ina kira gare ku da neman haɗin kanku, saboda lokacin da za a yi wannan aiki akwai 'yan matsaloli da za su taso na wasu za su ɗan takura masu. Wannan takura ana yi ne don gyara, saboda haka a yi haƙuri. Ina roƙonku, wa'annan ma'aikata da suka za su yi aiki, ina roƙo a ba su haɗin kai duk yadda ya kamata don tabbacin cewa an yi wannan aiki yadda ya kamata, insha Allah.
Mun yi alƙawari.
Kamar yadda kwamishina ya faɗa, wannan ayyuka shine ayyukan titi da magudanar ruwa, dan mun san irin matsalolin da muke fama da shi idan an yi ruwa a cikin wannan gari. To muna nan muna aiki dare da rana mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ikon Allah. Wannan hanyoyi, wanda na farko da za mu fara yi shine daga Bello Bara'u zuwa Police Station roundabout, daga Bello Bara'u zuwa hanyar kasuwa wadda ta haɗa da gidan sarki, daga Bello Bara'u zuwa tankin ruwa, daga Bello Bara'u zuwa Government House. Wannan su ne na farko da muka fara, wanda in mun gama kuma za mu ci gaba.
Allah ka yadda ma.
Muna son da ikon Allah Zamfara ta zama birni wanda kowanne zai alfahari.
Allah cika maka ruwa ka Excellence.
Bayan haka, wannan ma'aikata da muka ba su wannan aiki, mun umarce su akan cewa dole su ne su ɗauki 'yan gida wanda za su taya su wannan ayyuka.
Allah shi taimake ka.
Kamar yadda advisor na siyasa ya yi ya faɗa muku da shi kan shi honorable commissioner akan cewa an zaɓo mutane tun daga mason, bricklayer da sauransu da kafintoci, wanda da su ne za a yi wannan aiki don mu tabbatar da cewa mu ma akwai kuɗi a cikin garinmu kuma al'umma sun samu ayyukan da za su yi.
Allah ya saka ma da alheri.
Akwai yara daban-daban leburori da za a ɗauka wanda da su ne za a yi wannan aiki insha Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare ku akan a bamu haɗin kai kuma a ƙara haƙuri. Shi gyara yana da wahala, ɓanna ita ce mai sauƙi. In kake za a yi ɓanna cikin minti 1 za ka iya kawo ƙarshen garin nan ka ruguje shi. Amma ka ce ka gina shi ba, ko shekara ɗaya ka baka ba za ka yi ba. Saboda haka a yi a hankali. Muna kuma bara addu'a ga al'ummar jihar Zamfara da fatan Allah ya ci gaba da kare mu, Allah ya kawo nasarori, Allah ya tsare mu, ya kawo mana ƙarshen masifofin da muke fama da shi na maganar tsaro. Assalamu alaikum.
Allah ka saka.